Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da Niril Oganniya Hasina. Idan mai sauraro bai manta ba, a jiya Fuad sun fito ne shi da Safiya domin su koma gida. A nan take labarta mishi. Murmushin me kake? Hannunta ya kama suka nufi hanyar fita. Cikin sanyin murya ya ce, "Ba komai, kawai nake tunawa ba yanda Nana take nata ne, ban san sanda ya bayyana ba." Ga mamakin su duka biyun, dariya Safiya ta yi. A karo na farko tun rasuwar Nana. "Ka san akwai lokacin da ina fever, na ji Nana shiru, ina ta kira ashe tana kicin. Ka san me take?" Da murmushi a fuskar shi ya girgiza mata kai. Dariya ta sake yi lokacin sun ƙarasa bakin motar. Tsaye Fuad yana kallon ta, yana son ta ƙarasa bashi labari. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Cikin fuska take kallon shi. "Ƙwai ta soyo min ta haɗo da tea. She was 7 lokacin. Kar ka ga fuska ta sanda ta shigo ɗakin. Ranar na fara jin tsoro a rayuwata. Ina tunanin da ta ƙone fa, ko ta zubo ma kanta ruwan zafi. Abin da ta yi ya taɓa ni sosai, na kasa mata faɗa. Kar ka ga fuska ta lokacin da na yi tasting wainar ƙwan. Goodness, it was awful." Wannan karin Fuad ne ya yi mamakin daga inda dariyar shi ta fito. Daga shi har ita dariya suke kamun wasu hawaye masu zafi su zubo ma Safiya. "I miss her. Every second da bata nan ina jin shi a ko ina nawa wallahi." Riƙo ta yayi jikin shi yana matse ta dam, shi kanshi yana jin irin wannan ciwon da take ji. "Sophie, kina da memories irin wannan ke? Ban da su da yawa. Don Allah ki dinga sharing mun nima in samu. Za mu saba da kewarta a hankali, komai zai yi mana sauƙi." Ɗagowa ta daga jikin shi tana goge fuskarta. "Zan sharing maka duka, duk wani babban abu da ƙarami da zan iya tunawa." Kai ya ɗaga da murmushi a fuskar shi. Ita ma kasa ɓoye nata murmushin ta yi, ta ce mishi, "As so much as tunanin Nana zai mana ciwo. Farin cikin da ke tattare da shi mai girma ne. Ta tafi ta bar mu da kewarta ne, shi yasa zai yi ciwo, amma kuma ta bar mana abubuwan farin ciki da yawa. Ina ji na da sa'a sosai da na santa a rayuwata." "Ni ma haka, mu je gida dai." Kai Fuad ya ɗaga yana sauke numfashi haɗi da buɗe ma Safiya motar. Shiga ta yi, ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga shi ma. Suna hanya sun kusa kaiwa gida, wayar shi ta hau ihu, sai da ya rage gudun da yake sannan ya lalubo ta daga aljihun shi. Dubawa ya ga Lukman ne, ya ɗaga ya kara a kunnen shi, kamin ya ce wani abu, Lukman ya ce, "Fuad, please ka gaya ma Hajiya muna nan Aminu Kano, Zainab ke labour. Ina ta kiran wayar ta baya zuwa." Ware idanuwa Fuad yayi, "Wallahi ni ma na fito, bara na kira Mamma sai ta je su taho tare." Kamar Lukman zai yi kuka ya ce, "Please kai sauri, ni kaɗai ne a wajenta." Katse wayar yayi, Fuad ya miƙa ma Safiya wayar. "Lukman ne, kira Mamma kice su taho ita da Hajiya. Zainab ke naƙuda kuma ba kowa wajenta." Da sauri Safiya ta lalubo namba ɗin Mamma. Allah ya taimaka ringing ɗaya Mamma ta ɗauka. Faɗa mata ta yi, sannan ta ce ma Fuad da mun je asibitin ma ai. "Are you sure?" Kai ta ɗaga mishi tana masa kallon da ke fassara tambaya ta ma kake. Lukman da Zainab ake magana fa, ba wasu ba. Sun riga su Mamma zuwa asibitin. Lukman suka samu, kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin tashin hankali. "Ya Zainab ɗin?" Safiya ta tambaya. Kai ya girgiza mata alamar bai sani ba. Kallon wajen Fuad yake yana mamakin ganin Lukman ɗin ne kawai. "Ina family ɗinta? Ka kira mamanta?" Kallon shi Lukman yayi a sanyaye ya ce, "Bata san babanta ba, da cikinta ya rasu, wajen haihuwarta mamanta ta rasu, ita kaɗai ce wajen su." Kai Fuad ya girgiza yana jin wani abu da ya tsaya mishi a wuya. Har Safiya kasa cewa komai suka yi. Lukman ya yatsuna fuska. Basu damu da ita ba. Lokacin da na je neman auren ta yi suka yi kamar sun gaji da ita. Kamar daman jira suke su samu maraba da ita. Duniya kenan. Rayuwar duka guda nawa take. Fuad ya faɗa yana jin wani tausayin Zainab ɗin da ya cika zuciyar shi. Safiya ta buɗe baki za ta yi magana su Mamma suka ƙaraso. Kamar zuwan su wajen ya taho da sa'a, kamun ma su ce wani abu, nurse ta fito tana tambayar wanda suka kawo Zainab. Su dukansu suka nufe ta suna tambayar ta yaya. Murmushi ta yi. Ta sauka lafiya, ta samu baby girl, suna cikin ƙoshin lafiya, za ku iya ganin ta nan da mintuna 15 in an shiga da ita ɗakin hutu.
Su duka hamdala suke cikin yanayin murnar su. Fu'ad ya matsa ya kamo hannun Safiya ya riƙe. Dumtsewa yayi cikin nashi, ta san tambayar yake so yayi mata ko she is okay. Shi yasa ta amsa shi ita ma, duk da halin rashi da take ciki bai hana ta taya su Zainab farin ciki ba. Haihuwa kyautar Allah ce. Mamma ta buɗe jaka ta zaro kuɗi ta ba nurse ɗin haɗi da yi mata godiya. Nan suka tsaya suna jira a fito da Zainab ɗin don su shiga su ganta. Ai kam ana zuwa ana faɗa musu za su iya shiga su ganta, suka ɗunguma su dukansu. Tana kwance bebin na gefenta. Mamma ta fara ɗaukar bebin ta miƙa ma Lukman ya karɓa. Hamdala ya da ya saukar da matar shi lafiya kamin ya kai bakinsa taitin kunnen bebin. Kiran sallah ya yi mata cikin kunnenta kamun da addu'o'i, sannan ya matsa wajen Fu'ad ya miƙa mishi ita. Kai mata huɗuba. Ware idanuwan shi Fu'ad yayi cike da alamar tambaya. Kowane suna yayi maka, Lukman ya faɗi ƙasa-ƙasa. Ya sunan maman Zainab? Fu'ad ya faɗi yana karɓar yarinyar da yake jin ta ‘'yar ƙararrama a hannun shi. Kallonta yake so cute, yana jin wani abu a zuciyar shi da ya kasa bama suna. Aisha. Kai Fu'ad ya ɗaga ma Lukman saboda ba zai iya magana ba a yanayin da yake ji. Addu'o'i sosai ya ma yarinyar ya miƙa ma Lukman ita, yana jin yadda ya kewar ɗan nauyinta a hannun shi a iya mintunan da ta yi a wajen shi. Hajiya Lukman ya miƙa ma yarinyar, ta karɓe ta ita ma ta yi mata addu'a. A sannan ta bawa Safiya idanuwan cike da tausayawa. Karɓar ta Safiya ta yi ta ƙura mata idanuwa kamun ta ce, Zainab kamar ku ɗaya, Lukman ka ɓata min dota da guntun hanci. Dariya suka yi suna jinjina ma ƙarfin halin Safiya ɗin. Da idanuwa Lukman yake roƙon Hajiya da su ɗan bashi waje da Zainab. Ta san dalilin hakan, ta dafa Momma kamun ta miƙe. Ta fahimci so take su bar ɗakin. Don haka babu wani ɓata lokaci ita da Mamma suka fice. Fitar su ta fahimtar da su Safiya, ta miƙe haɗi da bama Zainab bebin. Allah ya raya ya sanya mata albarka. Ƙasa da kai Zainab ta yi tana jin kunyar Safiya ɗin. Ɗan murmushi ta yi ta kalli Fu'ad suka fice daga ɗakin suma. Ƙarasawa gefen gadon Lukman ya yi, a tsorace yake kallon Zainab. Hannu ya kai ya taɓa fuskarta. Sannu Zina, Allah ya miki albarka, Allah ya sa ke ce matata har aljanna. Cike da jin daɗin addu'ar shi, ta dafa hannun shi da ke kan fuskarta. Amin, zan yi alfahari di. Samun miji irin ka sai an tona, ba zan taɓa manta karamcin da kai min ba. Kai ne komai nawa kai. Saurin janye hannun shi daga fuskarta yana rufe mata baki. Shh, bana so, bana so kina faɗar haka. Abinda na yi miki in kyauta ce kin bani linkinta da Junior. Idan bashi ne kin riɓa min riba mai girma. Ina son ki Zee, zan fahimta in kin fasa niyyar mu. Wallahi ba zan taɓa kallon ki da abin ba, saboda cikin ba a jikina ya zauna wata 9 ba, ba ni ne miki naƙudar shi ba. Ba na so ki yi abin da za ki yi nadamar shi don farin ciki na ba. Wannan karin ita ta rufe mishi baki, ko da nake naƙuda da niyyar mu daram a zuciyata dai. Sauke numfashi yayi ya miƙe, sumbatar ta yayi yana nuna mata godiyar shi yana ɗaukar mata alƙawarin kin manta wannan karamcin. Leƙo da kanshi yayi wajen ɗakin ya ce, Mamma ku shigo Fu'ad. Su Mamma wucewa suka yi, ganin su Fu'ad sun tsaya ya sa shi fitowa daga ɗakin gabaki ɗaya. Ku shigo mana, za mu dawo Lukman, gida za mu tafi yanzu. Girgiza kai yayi alamar bai yarda ba, ni dai ku shigo. Safiya ke ma biye ma Fu'ad zaki yi ko? Kallon Fu'ad Safiya tayi da idanuwa take roƙon shi da su koma ɗin, gani yake kaman ba za ta iya handling emotions ɗin ba, shi yasa yake cewa su tafi gida. Kai ya ɗan ɗaga mata, ta saki hannun shi da ke cikin nata suka shiga ɗakin a tare. Lukman na gaban su. Tsaye suka yi daga ɗan nesa su duka, wannan karan sun rasa me ya kamata su yi. Haɗa idanuwa Safiya ta yi da Zainab, Zainab ɗin ta yi mata wani irin murmushi da ta kasa fahimtar shi. Kasa mayarwa ta yi don yadda take jin ta. Suna kallo Lukman ya je wajen Zainab, ta sa hannu ta miƙo mishi bebin. A hankali ya tako inda su Fu'ad suke ya tsaya da bebin a hannun shi. Juyawa ya kalli Hajiya ya ga alfaharin da ke cike da idanuwanta. Farin cikin da ke kan fuskarta da zai jima tuno su kawai na saukar mishi da nishaɗi. Dan ɗaga mishi kai ta yi da ke nuna me yake jira. Yayi kawai juyawa ya sauke idanuwan shi cikin na Fu'ad. Fuskar shi ɗauke da wani irin yanayi ya ce, Lukman ni me zan da yara? Idan ina buƙatar su ga naka nan zaka haifa, ga Hanif ga su Fa'iza zan gansu. Sosai yake kallon idanuwan Fu'ad ɗin, sai da ya ga alamar ya tuna exact maganganun shi shekarun da suka wuce, ya ga da na sani da nadama da ke cikin idanuwan shi. Sannan ya ce, yes, rabin maganar ka babu ƙarya a ciki Fu'ad. Kana da mu kuma yanzu kana buƙatar ‘ya'ya, sai dai ɗaya kawai za mu iya haifa maka. Lukman ya ƙarasa maganar yana miƙa mishi bebin. Kallon Safiya Fu'ad yayi sannan ya kalli Lukman ya kalli bebin.
Muryar shi na rawa ya ce, Me kake nufi?" Dan ya kasa fahimta, duk da kunnuwan shi sun ji maganganun Lukman, zuciyar shi ta ƙi yarda ta karɓe su. "Ka ji ni ai, baby muka haifo maka ni da Zainab." Hannu Fuad ya kai kan ƙirjin shi yana dafe inda zuciyar shi ke wani irin tsalle kamar za ta faɗo. Mamma ya kalla, ita kanta mamaki ne ƙarara a fuskarta. Ta kalli Hajiya idanuwanta cike da tambaya da hawaye. Tana so ta ji ko da saninta Lukman zai yi wannan abin. Kai Hajiya ta ɗaga mata haɗi da faɗin, "Wace ce ni in shiga tsakanin 'yan uwa?" Hawayen da suka zo wa Mamma ta goge tana faɗin, "Na rasa abin da zan faɗa. Ki sanya musu albarka." Kai Mamma ta ɗaga ma Hajiya tana kallon su Fuad wanda da ƙyar ya iya cewa, "Lukman, please ka daina min irin wasan nan." Kallon baka da hankali ko Lukman ya yi mishi kafin ya sake mishi bebin a hannu. "Ka karɓe ta, Fuad." Jikin shi ko ina ɓari yake, idanuwan shi cike tab da hawaye, ya miƙa hannu ya karɓi bebin. Safiya ya kalla ta matso kusa da shi tana sa hannuwanta jikin nashi suna riƙe bebin tare. Ta kasa tsaida hawayenta. Sun kuma kasa daina kallon bebin. Da ƙyar Fuad ya ɗago da kanshi ya ce ma Lukman, "Wallahi za mu riƙe ta da kyau, za mu kula muku da ita." Zainab da ta dafa gadon ta miƙe zaune ta ce, "Mu asuwa za ku kula da ‘yarku dai." Kallon ta suke yi sannan suka kalli Lukman suna son jin ko gaskiya ne abin da ta faɗa. Ɗaga mishi kai Lukman ya yi, "Ba riƙo muka ba ku Fuad, Aisha Fuad Arabi mu muka haife ta amma ‘yarka ce Fuad. Allah ne shaidar mu akan wannan, za mu amsa sunan masu haihuwarta ne kawai." Hawayen da suke idanuwan Fuad suka zubo, bai ƙoƙarin goge su ba saboda yana jin yadda wasu ke sake fitowa. Kuka suke sosai shi da Safiya suna riƙe da yarinyar har lokacin. Shi kanshi Lukman kukan ya sa hawayen zubo mishi. Har su Hajiya ma da Zainab ɗin. Hannu Lukman ya sa ya goge fuskar shi. "Enough please." Girgiza kai Fuad yake saboda ya kasa tsaida su. Bai taɓa tunanin wannan karamcin daga wajen Lukman ba. Bai taɓa tunanin shi daga wajen Hanif ma ba balle Allah kenan. Allah ya karɓi Nana cikin hikimar shi kuma ya ba su wata kyautar. Kyautar da ko a mafarki ba su taɓa zaton ta ba. Miƙa ma Safiya bebin Fuad yayi duka ya sa hannu yana goge hawayen da ke bin fuskar shi. "Lukman, in har zumuncin mu ya kai inda na ɗauke shi, za ka yi shiru ba za ka ce komai ba." Shiru Fuad yayi yana runtse idanuwan shi. Takawa ya ƙarasa wajen Zainab, tsugunawa ya kan gwiwoyin shi. Hannuwan shi na riƙe da gefen gadon. Kasa ce mata komai yayi ya kife kanshi jikin gadon kawai hawaye na ci gaba da zuba mishi. "Me zaka ce ma wanda ya ɗauki farin ciki ya baka?" Babu wasu kalamai. Muryar Zainab na rawa ta ce, "Na gode da karamcin da kai min, na gode da ka sa ma ‘yarka sunan mahaifiyata. Allah ya raya muku ita." Ɗago kai yayi ya kalli Mamma ya ce, "Mamma kin ji ita ce take min godiya wai really? Wai ni ne mata karamci. Mamma da wani baki za mu musu godiya? Wallahi ban cancanci wannan karamcin daga wajen su ba sam." Hajiya ce ta yi mishi daƙuwa, "Gidanku Fuad da irin maganganun nan kar in sake ji, ka tashi ku wuce gida ma, mu ma da Zainab ta warware gidan za mu tafi." Miƙewa Fuad yayi ya ƙarasa inda Lukman yake tsaye, hugging ɗin shi yayi, Lukman ya ture shi yana ɗan tari. "Maza ragargaza min ƙashi kar in ci naman suna da kyau." Dariya Fuad yayi yana girgiza kai. Safiya ya kalla da take takowa ta ƙaraso wajen su. Lukman ta kalla, "Allah ya karrama linkin yanda kai mana, Allah ya baka aljanna." "Amin Safiya, Allah ya ji ƙannana." Kai ta ɗaga mishi hawaye na zubo mata. Ƙarasawa ta yi ta zauna gefen Zainab. Hannunta ɗaya riƙe da bebin ɗayan kuma ta saka shi cikin na Zainab. "Mahaifiyata ce kaɗai za ta yi min irin abin da kika yi min. Allah ya barki da mijinki ya sa zaman ku har a aljanna. Za mu kula da ita, na miki alƙawari." Murmushi Zainab ta yi mata. Komai zai sa Lukman farin ciki. "Amin, Allah ya ji ƙannana ya raya muku bebi." Kai Safiya ta ɗaga tana jin hawayen na sake zubo mata kamun ta ce, "Ki shayar da ita kar a ɗauki alhakinta, in ya so sai mu karɓa in." Katse ta Zainab ta yi, "Ban da enough milk ko Jiniyo madara ya sha, kar ki damu." Lumshe idanuwa Safiya ta yi tana sauke ajiyar zuciya, kai kawai ta ɗaga ma Zainab ta miƙe. Fuad ta kalla, ba su da sauran abin da za su faɗa wannan karan sun manta da su Mamma da ke wajen. Hannunta Safiya ta sa cikin nashi suka juya suka fice. Zainab ta kalle su tana sauke numfashi, tana jin kewar ‘yarta har ranta, sai dai tana da yaƙinin za su kula da ita fiye da su ma ƙila. Kallon Lukman ta yi, kalar yanda ya kalle ta ya wanke mata duk wani shakku daga zuciya. Su Fuad ba su bar asibitin ba sai da suka nemo dokta ɗin yara ya ba su shawarwarin da zai ba su tukunna. Suna mota Safiya rungume da bebin, lokaci-lokaci Fuad na juyowa ya kalle su, sun kasa cewa komai har yanzu. Kamun Fuad ya kori shirin da faɗin, "Mu je mu siya ma Mimi kaya tukunna." Kallon shi Safiya ta yi, "Mimi?" Kai ya ɗaga mata haɗi da faɗin, "Sunan maman Zainab ne so za mu ɓoye ko dama."
Kuma Nana ta ce inda tana da ƙanwa za ta dinga kiranta Mimi. Murmushi Safiya ta yi, "Nana, ga ƙanwa kin samu, sai dai Allah bai yi za ki ganta ba." Jin rawar da muryar Safiya take yasa Fuad faɗin, "Mimi, kin ji momin ki ko? Big sis ɗinki ba za ta taɓa ganin ki ba, amma ke za ki ganta. Ina da pictures da labarai da yawa." Murmushi Safiya ta sake yi, tana jin su Inna kawai take son ta yi magana da su, ta faɗa musu sauyin da ya shigo rayuwarta. Ta nuna musu kyautar Allah yawa ne da ita, in ya jarabce ka ba dan ya manta da kai ba ne ba, sai dai ya fi kowa son ka ne. Ai kan biyawa suka yi siyayya kawai Fuad yake kaman bai san wahalar neman kuɗi ba. Ya isa haka, cewar Safiya. Girgiza mata kai yana daƙuna fuska. Ba fa a baby za ta zauna ba, in ta ƙara girma za mu dawo, kaga wannan za su zama was, a bar su haka. Jim ya ɗanyi kamin ya jinjina mata kai cikin yarda da abin da ta ce ɗin. Zuwa suka yi suka biya kuɗin kayan da aka ɗiba aka zuba musu. But ya cika dam, kaya har bayan mota suka shiga, sannan Safiya ta ce, "Mimi akwai haƙuri, har yanzu ba ta yi kuka ba, bacci take ta yi ma. Da na so mu je gidansu Inna mu nuna musu ita, mu dai je gida in haɗa mata madara tukunna, in mun huta sai mu je ko?" Kai ya ɗaga ya ce mata, "Ke kika riƙe ta ɗazu, yanzu ni zan riƙe ta, ke driving." Kafaɗa ta maƙale alamar bata yarda ba. In ji waye? Kai za ka yi driving. Shagwaɓe fuska Fuad ya yi. "Please." Buɗe motar ta ta fita, tana zagayawa ta buɗe shi. Fitowa ya yi ta bashi Mimi, sannan ta shiga wajen da ya fito, shi kuma ya zagaya. A hankali ya shiga yana rufe ƙofar haɗi da kallon Mimi da take ta baccinta kamun Safiya ta tayar da motar su tafi. Bayan komawarsu da ƙanƙanin lokaci, fitowa ta da madara a hannunta, ta samu Fuad a tsaye inda ta bar shi tun shigowarsu. Hankalin shi kwance yake zuba wa Mimi labari. Dan murmushi ta yi, yanayin da yake ji ba zai bar ta ta faɗa mishi Mimi ba ta jin me yake faɗa ba. Karɓar ta ta yi, ya shiga bedroom ɗin ya yi alwalar sallar la'asar, ya fito ya wuce masallaci. Jin gidan take yi shiru, ta san da gaske Nana ta rasu, ta yi accepting hakan, amma wani ɓangare na zuciyarta gani yake kamar Nana za ta fito daga ɗaki ne tana tambayar ta ina ta samo baby. Limshe idanuwanta ta yi tana mai da hawayen da take ji, addu'a sosai ta yi ma Nana. Mimi na gama shan madara ta sake komawa bacci. Ta so ta sake mata wanka sai ta haƙura ta bar ta ta huta. Ɗan gadonta da suka siyo ta ɗauka, sannan ta wuce bedroom ɗin. Sai da ta saka ta a ciki ta lulluɓe ta, sannan ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallar la'asar. Tana kwance kan gadon abinta, hannunta ɗaya kan gadon Mimi ta ɗora shi. Sosai tunanin rayuwa take yi abin da ke cikinta. Ta ji an hawo gadon an riƙe ta ta baya. Sauke numfashi ta yi, "Ban ji shigowarka ba." Sumbatar ta yi a kai ta baya sannan ya amsa da, "Bana son tunanin nan, please." Shiru ta yi, tunani kam dole ne sai a hankali tukunna. Jin yanda yake riƙe da ita yasa ta ɗora hannunta kan nashi tana shirin zame jikinta. "Sophie, I miss us, please." Shirin da ta yi ya bashi amsar da yake buƙata. Cikin mintuna ya fara nuna mata kalar kewarta da ya yi shekarun nan. Yake nuna mata yadda soyayyarta take tare da shi duk nisan da suka yi. Bai iya fita Magrib masallaci ba, a gida ya ja musu shi da Safiya da wata kalar ƙaunarta ke masa yawo. Ga wata nutsuwa. Tare suka shiga toilet ɗin da abin wankan da suka siyo ma Mimi. Safiya ta yi mamakin ko Mimi bata yi ba, ta ce ma Fuad, "Ka san Nana kukan wanka take?" Ware idanuwa ya sannan ya ƙwace da dariya. "Nana da kukan wanka? Baki faɗa min ba ai da na tsokane ta." Murmushi Safiya ta yi, jin ya shiru ya sa ta ɗagowa ta kalle shi. Ruwan ta ɗan ɗiba ta watsa mishi a fuska. Da sauri ya kawo hannun shi ya kare yana faɗin, "Sofi mana." Ware mishi idanuwa ta ɗanyi kamun ta mai da hankalinta kan Mimi da take sakawa a towel. "Kai kace ban da yawan tunani." Kallon ta ya ce, "Ina jin kewarta sosai." "Na sani, ni ma haka. Allah ya ba mu Mimi, duk da samunta ba zai hana mana kewar Nana ba, zai ba mu sabon farin ciki." Kai ya jinjina mata, "Me za mu ci?" Wani abu simple dai. Ita ba ta ma jin cin komai, sai dai ta san in ta ƙi shi ma haka zai kwana tun breakfast ɗin da Mamma ta takura su suka ci da safe. "Ka zauna da Mimi, kar mu bar ta ita kaɗai, sai in dafa mana indomie." Karɓar Mimi ɗin yayi yana kallon yadda ta yi kyau cikin fararen kayan sanyin da aka saka mata. Wani irin ƙaunarta ke shigar shi a hankali. "My daughter," ya faɗi a hankali, kamar yana son sake tabbatarwa tashi ɗin ce, babu mai ƙwace mishi ita wannan kyautar. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan mai duka ya kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade